Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke shiga lungu da sako domin kawo muku yadda al'amura ke wakana. Sunana Aliyu Saini Badiko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. To, a wannan makon dai mun garzaya yankin Hayar Gasa ne, inda al'umman yankin da dama suke ta godiya da alasan barka gami da Allah ya nanata wa gwamnan jihar Kaduna, shi kuma Dr. Abdulmumin Aminu Zaria, shi kuma Allah ya masa sanatan Kaduna ta Tsakiya, bayan jabge romo na demokuraɗiyya da suka samu a wannan yankin, inda a wannan yankin suka jima suna fama da matsalar ruwa da za su sha, su wanka, kuma su girke-girke da shi. Sai dai kuma bayan tsawon lokacin da suka kwashe suna fuskantar wannan ƙalubale, a ƙarshe dai Allah ya karɓa addu'ansu bayan da sadauki jajirtacce Dr. Abdulmumin Aminu Zaria ya shiga gaba don ganin cewa gwamnatin jihar Kaduna ta samar masa da tankunan ruwa domin amfana da shi. Kazalika an gina wannan tankin ruwa inda aka fitar da kawunan ruwa guda shida. Sannan kuma wata makaranta da take kusa da inda wannan lamari ya shafa, su ma sun rabauta da wannan tallafi, inda nan ma aka fitar masa da kawunan famfon ruwa. A gurin buɗe wannan katafaren famfon samar da ruwan sha mai amfani da hasken rana, shugaban RUWASA na jihar Kaduna shine da kansa ya zo kafa da kafa domin kaddamar da wa'innan abubuwan sambarka da gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin Sanata Malam Uba Sani ta samar da shi, inda shugaban Alhaji Mubarak Sale Ladan ya kaddamar, sannan kuma ya yaba da irin namijin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Kaduna yake yi, wato Sanata Malam Uba Sani, don ganin cewa sun fitar da al'umma da ke cikin mawuyacin hali, don ganin cewa ruwan sha ya wadata a kowace kusurwa a jihar Kaduna. Kamar yadda yake yin ƙarin haske a lokacin da dandazon al'umma yankin Rigasa suka fito tarbansa domin masa addu'a Allah ya masa jagora.
Ni na ji daɗi, kamar yadda na kan faɗa ko ina na je, farin cikin gwamnati shine ta ga mutane suna murmushi, suna walwala, suna jin daɗi. Wanda kuma tun da na zo yau na ga kowa na murmushi, kowa na jin daɗi. Wannan ya nuna cewa mutane sun yi amanna da wannan project, wannan borehole da aka kawo kenan. Insha Allah muna da masallaci ne kamar yadda muke gani aka gina a wurin. Da kuma mata wanda su ne musamman suka fi shan wahala irin wannan yanayi da muke tsintar kanmu. Ina da kyakkyawan zato cewa wannan abu zai kawo mana sauƙi ba kaɗan ba. Kuma kiran da za mu yi a nan shine don Allah da Annabi a ci gaba da ba ma mai girma gwamna Sanata Uba Sani goyon baya, domin farin cikin gwamnati in ta ga mutane na amfana da abin da ta samar musu, shi zai ƙara musu ƙwarin gwiwa domin a ƙara ci gaba da irin waɗannan ayyuka da ake yi.
Wannan gaskiya ne.
Wannan so mu taɓi ne, ba wai a nan kawai za a tsaya ba, za mu kuma mata da mata ƙara shiga sauran wurare yadda muka saba. Wannan ƙaramar hukumar Igabi ita ce ƙaramar hukuma ta shida yanzu da muka zagaya muna commissioning irin waɗannan solar project da ake yi. Ina godiya da wannan tarba da aka mana, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Jim kaɗan bayan ƙaddamar da jawabai da kuma shawarwari ga al'umma wannan yankin da suka amfana, wasu dattawa a wannan yankin sun yaba wa Dr. Aminu Zaria da kuma mai girma gwamnan jihar Kaduna kan irin wannan romo jibgi na demokuraɗiyya da suka samarwa da al'umman yankin. Alhaji Abdullahi Mai Dankalin Turawa na ɗaya daga cikin wakilan Dr. Abdulmumini Aminu Zaria, aminin gwamna, kuma ɗan takarar kujerar sanata a yankin Kaduna ta Tsakiya. Irin ƙoƙari da kishin al'umma da Dr. Abdulmumin Aminu Zaria yake da shi.
Abin da yake wakana a wannan wuri, ruwan sha ne mutane suke nema, suka yi ta faɗi tashin ya za a samu ruwan sha. So na tashi da daddare ƙarfe 2n dare an kawo wuta, sai na ji mata sun wuce ɗiban ruwa haka. To ganin haka sai ya sa gabana ya hankali na ya tashi, gabana ya faɗi akan yadda suke wannan wahalhalun. So shi yasa na tashi tsaye na samu Dr. Abdulmumin Aminu Zaria, wanda aka fi sani da Aminu Zaria, ɗan takarar Kaduna Central a ɓangaren sanata.
Na ce mishi, ranka ya daɗe, al'umma anguwata ga halin da suke ciki, idan da hali a taimaka. Zaɓaɓɓun da muka naɗa muka tura sun kasa yi mana komai, ya za a yi kai kai mana? Duk da mun san ba wani abu da kake da shi riƙe na mukamin gwamnati, amma muna son kai kai mana. Allah ko cikin ikon shi ya taimake shi ya amsa ya ce zai yi. Ba daɗewa sai ga shi DG Ruwasa ya kira ni, ya ce shi ne DG Ruwasa, an ba shi aiki zai zo yi wannan aiki na borehole da anguwata, ina ne za a yi? Na kwatanta mishi, sai gashi ya zo ya duba, sun yi abin da ya kamata. Yau gashi ma har an kaddamar da wannan aiki. Eh to, alhamdulillah, wannan me ake cewa, duk wanda aka yi mishi irin wannan abun ba ma sai ka ba shi shawara ba, in dai a tunanina ne. Domin mutumin da da ruwan kurɓa ma yake mai wahala, ba ma na wanka ba, sai aka kawo maka abin da za ka yi wanka ka ajiye har sai sanda illa ma sha Allahu, to ai ba sai an ce maka adana ba. Ya kamata ka yi amfani da hankalinka, ku tsaya ku ba wannan abu kula, ku lura da shi, ku kau da ido, kowaye ya zo zai lalata shi a mai magana, a taka mai birki, shine daidai.
A nasa ɓangaren, Alhaji Ɗanliti, wanda aka fi saninsa da Ɗanliti Gosaya, kuma shugaban matasa masu kare muradun gwamnatin jihar Kaduna, ya yabawa Sanata Malam Uba Sani kan kishin al'umma da yake a kodayaushe. Kazalika ya ƙara da cewa ba zai taɓa mancewa da aminin gwamnan jihar Kaduna ba, wato Dr. Aminu Zaria, amintacce mai kishin al'ummar jihar Kaduna baki ɗaya, da kuma fatan ganin cewa gwamnatin jihar Kaduna ta samu nasara a dukkanin ɓangarori.
To, ala kulli halin, sunana dai S Idris, inkiya ta Ɗan Litigo, sai youth leader na Uba Sani Media Forum. To, alhamdulillah, ala kulli halin, a har kullun dama abin da muke gaya ma al'umma shine waye Uba Sani, waye gwamnatin Uba Sani. Allah ba rantsuwa a cikin sabga, amma dole ne a yi ta idan ta kama. Uba Sani mutumin kirki ne. Uba Sani banda al'umma ba abin da ke gaban shi. Yawan ka duba biography Uba Sani, gwamna Uba Sani, zaka ga shi tun farkon gwagwarmayar shi ya fara ne akan al'umma. Ya duk inda matakin da ya kai akan al'umma har Allah ya kawo shi wannan matsayin, kuma muna son Allah ya kai shi gaban gaba ma da izinin Allah. Uba Sani mutum ne na al'umma, mutum ne wanda yake son ci gaban al'umma, mutum ne wanda yake son ya ga Kaduna ta bambanta fiye da wasu jihohi. To, farko dai zan fara ƙara godiya ga Daktan Aji Abdulmumin Aminu Zaria. Ka san ba a tafiya sai da tambari. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah Ubangiji ya dafa maka da hannayensa. Allah Ubangiji ya kai ka inda duk kake son ka kai, inda baka sani ba ma gaban gaba ya kai ka. Kuma Allah Ubangiji ya cika buri Abdulmumin Aminu Zaria. Abdulmumin Aminu Zaria, Allah ya saka ma da alkhairi. Mun je mun samu, mun kai mai korafi, ya ce mu je an gama. Ya tura mu wajen DG na ruwan sakan ka ce kuturu an gama.
Shin ko me al'umman da suka amfana da wannan tallafi na ruwan sha za su ce, inda suka bayyana cewa wajibi ne su gode wa mai girma gwamna da kuma aminin gwamna, wato Dr. Abdulmumin Aminu Zaria, ɗan takara kujeran sanata a yankin Kaduna ta Tsakiya a zaɓen shekarar 2027 da yake tafi.
Gaskiya ina murna sosai saboda ni nake jagorantar wannan makaranta da aka yi borehole a gurin. Ina godiya ga Allah, kuma Allah saka mu wanda suka yi wannan abu da alkhairi. Allah saka musu, Allah ƙara mana irin su da yawa. Ubangiji ya sa su fi haka. Allah ya tsare mana su. A muna Allah muna mata fatan alkhairi, muna mata fatan ci gaba.
Sunana Muhammad Kabir.
To ya kuke ji a mazauni ina?
Mazaunin wannan anguwar. Unguwar Taro Taro Gindirimi. Wannan abin da zamu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Godiya mara iyaka akan wannan rahama da ta zo mana ta ruwa. Ka san shi ruwa dama shine abokin rayuwa. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce bismillahir rahmanir rahim wa minal ma'i kullu shay'in hayyin. Daga ruwa ne kowane abu yake rayuwa. To mun fuskanci matsala a baya na rashin ruwa, amma yanzu da ikon Allah daga zuwan wannan abun mun fara samun sauƙi gaskiya. Muna godiya da fatan alkhairi waɗanda suka yi wannan abu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma Allah sa mu amfana da abun har tsawon rayuwa. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Gwamnatin jihar Kaduna, Allah ya saka mata da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa duk inda ake wannan wahalar ruwan nesa, wurare da dama ana wannan wahala, tunda yanzu wuta ta ko ruwa ya koma fa sai da wuta. Mu kuma da Allah ya tashi da mu sai ba mu wanda take amfani da hasken rana. To ba mu ba, sauran al'umma ma duka Allah ya hore musu. Allah ya sa a kai musu, saboda ana wahala gaskiya akan ruwa.
Aminu Zaria ya yi sanadiyan kawo wani abu, shi wani fata alkhairi?
To shi me yake so a gwamnatin jihar Kaduna?
Abokin gwamna ne.
Abokin gwamna ne? To Allah sa ya zama kaman gwamnan shi.
Amin ya Allah.
Kuma ya kamata a tafa masa tunda dai shi ya haka. Eh, a tafa mai, a tafa mai.
Sunana ni ne Gambo Babban Yaya Maska, mazaunin Kaduna.
To ya kuke ji da wannan?
Wallahi mun ji daɗi, mun yi farin ciki, mun yi murna, muna addu'a mai kyau. Ya Rabi, ya Ubangiji, Allah ya sanya yadda aka fara wannan abu na alkhairi, Allah ya sa abin da za a yi ci gaba da shi ya fi haka. Kuma sannan wanda suka yi ƙoƙari akan wannan aiki, ya Rabi, ya Ubangiji, Allah ya ɗaga su, ya tokara masu, su ma su ci gaba, su fi da su fi yanzu.
Wani fata kuke?
Fatan alheri muke masu. Gwamnatin Haji Uba Sani, muna mata fatan alheri, kuma muna fatan Allah ya sa ya zarce in zaɓe na biyu ya dawo. Allah ya sa ya zarce in zaɓe na biyu ya dawo.
Sunana Baraka Muhammad.
To ya kuke ji, wani farin ciki?
Daɗin da muke ji ba shi misaltuwa. Muna godiya ga Uba Sani. Muna godiya da makarabansa, muna godiya. Muna godiya, muna godiya. Tuntuni muna tare da Uba Sani mu. Tunda mu 'yan agaji ne a can.
Su ma samari ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun tofa albarkacin bakinsu ne tare da yin addu'a ga aminin gwamna Abdulmuminu Aminu Zaria da Allah ya ida nufi da kuma biya masa bukatunsa a kowane mataki.
Gaskiya muna farin ciki fiye da yadda ake zato, saboda ba mu taɓa samun wannan ci gaban ba. To kuma tun da Allah ya riga ya kawo shi, muna godiya, muna farin ciki. Wanda kuma suka ba mu wannan abu, Allah ya buɗa musu, Allah ya kare su daga sharrin maƙiya.
Assalamu alaikum, sunana Nana Firdausu Musa. Gaskiya mun gode da wannan abin da aka yi mana. Mun gode, Allah ya ƙara tsare shi, Allah ya tsare shi daga sharrin maƙiya. Mun gode, mun gode.
Kazalika da yawa daga cikin matan da suka halatta wannan guri ga Mubarak Sale Lada kan irin namijin ƙoƙarin shi ma da yake a kodayaushe. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon, inda muka shiga hayar gasa don ganin cewa gwamnatin jihar Kaduna ta share wa al'umma hawayensu na samun musu da ruwan sha wanda za su amfana da shi. Jijjira na musamman ga abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman Alkasim Muhammad Husaini, ni Aliyu Husaini Badiko da jagoranta wannan shirin nake cewa ku kasance da mu a wani shiri na gaba domin kawo muku irin abubuwan san barka da aminin gwamna Dr. Abdulmumin Aminu Zaria ya ɗauki gabarar tallafawa al'ummar jihar Kaduna ta kowace fuska.